Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Saƙon gaggawa zuwa ga duk al'ummar musulmi, musamman a wannan lokaci da muke ci, a halin da muke ciki a wannan lokaci na yanzu, wanda insha Allah za a saurari wannan saƙo na gaggawa daga haziki fasihin malamin addinin musulunci na a Sheikh Munir Adam Mukoza. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin cikakken wannan saƙo da Sheikh Munir Adam Koza ya tura ga al'ummar musulmi. Allah ya ba mu ikon saurara, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya gaya mana na wannan saƙo. Amin. A yi sauraro lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya bamu iko da lafiya da rayuwa muka iske wannan rana mai albarka wadda ita ce ranar Arafa. A wannan rana, rana ce mai matuƙar matuƙar albarka, wuni ne mai daraja ƙwarai da gaske. Ina so in ɗan isar mana da wani ɗan gajeren saƙo muhimmi akan abin da ya shafi a wannan wuni ɗin. Wunin Arafa, hadisi ingantacce a Sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda al-Imam Ibn Hibban ya ruwaita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul ayyami yawmu Arafa, mafificin ranaku gabaki ɗaya shine ranar Arafa. Idan muka tuna, akwai rana, akwai wuni a 24 hours. Akwai, sorry, akwai wuni, akwai dare, akwai rana, akwai dare. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya darare, Lailatul Qadri shine mafi alkhairin darare, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa mana, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, dammi tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadri yafi kowane dare. Dan me? Saboda mala'iku suna saukowa a Lailatul Qadri. Sai zamana ya fi dare dubu, ya fi wata dubu. Shi da aka tashi kiyasta shi da kiyasta darajar shi, sai aka faɗi miƙdari, yana da gwargwado, gwargwadon shi wata dubu ya fi wata dubu, khairun min alfi shahr. Dan me? Saboda mala'iku suna saukowa. Wannan ta sanya sai ya zama aminci ne ga dukkanin ma'abota ban ƙasa har ranan, har hudowar alfijir ɗin shi, Lailatul Qadr. Amma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ɓoye mana shi a cikin darare, sai ya zamana ana cigiyan shi, iltamisuha fi menene, fi tasi'atin tabqa aw fi sabi'atin tabqa aw fi khamisatin tabqa aw fi salisatin tabqa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Allah ya ɓoye mana shi. Ko da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce na fito in faɗa muku daren Lailatul Qadri, sai na iske wani da wani suna jayayya, suna gardama, shikenan sai Allah ya ɗauke mun, ya ɗauke sanya a daren, sai ya ce amma dai ku neme shi a cikin waɗannan darare. Allah ya ɓoye Lailatul Qadri dan me? Saboda yana da daraja, mala'iku na sauka. Yana da daraja, mala'iku yana sauka, ya fi wata dubu, sai Allah ya ɓoye shi dan ai dage a nema. Mu kula da yadda al'umma suke dagewa idan goman ƙarshe ta shigo ta Ramadana wajen hana idanu barci da raya dararen da ibada. Mafi girman ibadar da za a yi da daddare shine qiyamul laili. Sai muke cika sawunin mu da qiyamul laili, daren mu da qiyamul laili a Lailatul Qadr. An fahimta? To a wuni kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Arafa Kamar yadda wannan hadisi ya faɗa, afdalul ayyami yawmu Arafa, mafificin wuni shine wunin Arafa. Kamar yadda Allah ya sa dare Lailatul Qadr fi duk darare, amma aka ba da miqdarin shi, sai ya sanya yawmu Arafa yafi dukkan wuni, yafi dukkan wuni. Amma saboda fifikon shi, shi ba ma a kwatanta shi da cewa ya fi wata 1000 ko ya fi shekara 1000. Bil itlaqi aka ce afdalul ayyami yawmu Arafa, afdalul ayyami yawmu Arafa. Itlaqi aka yi shi, ba ma a yi miqdarin shi. Yanzu wancan da ake cewa khairun min alfi shahr, idan law ataita bi alfai shaharin wa wazantahu bi lailatul qadri rubbama yazinu, yani yuwazin Lailatul Qadr. Da zaka zo da wata 2000, tunda Qur'ani ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, da zaka zo da wata 2000, kila ka auna shi da Lailatul Qadri zai fi wata 2000 zai fi Lailatul Qadri, wala Allah, wala Allah, tunda nasi ya iyakance wata 1000. Ko da yake kila malamai za su ce kawai an faɗa ne a matsayin kawai ana nufin yafi, ba wani daren da zai kamo shi. Amma wannan wunin na Arfa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afdalul ayyami. Wannan bil itlaqi, ba a kwatanta shi da wani adadi balle a ce da za a wuce adadin, saboda akwai saɓani a wurin malaman usul fiqi akan mafhumul adad. Cikin mafahim mafhumul mukhalafa akwai saɓani cikin mafhumul adad wajen malamai, suna kidaya shi, wasu ba sa kidaya shi. To almuhim dai an gwada Lailatul Qadr, sai aka ce an kawo wata 1000 an auna sai tafi wata 1000. Shi ko wunin Arfa kwata kwata Allah bai gwada shi ma da kowane wuni ba, kawai itlaqi manzo Allah ya ce shine afdalul ayyami yawm Arafa. Lailatul Qadr Allah ya faɗi dalilin darajanta, sai cewa yayi mala'iku suna sauka. Mun ji mala'iku suke sauka. Amma daren lailatul wunin Arafa shi ko mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ce ma min yawmin afdalu inda Allah min yawmi Arafa yanzilu Allah ta'ala ila sama'id dunya fayubahi bi ahli al-ardi ahli as-sama. Hadisi Ibn Hibban, riwaya al-Isna Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin, ba wani wuni. Wannan itlaqi yana ƙara jaddada mana itlaqi, ko ba za ka gwada lailatul wunin Arafa da wani wuni ba, kamar yadda za ka iya gwada Lailatul Qadr da wata 1000 sai ya rinjaye wata 1000. Shi wannan ba ma a ba da abin awan ba, kawai ma min yawmin afdalu inda Allah min yawmi Arafa, ba wani wuni, ba wani wuni mafi fifiko a wurin Allah min yawmi Arafa wanda yafi Arafa. Sai ya ce in mun tuna Lailatul Qadri tanazzalu malaikatu ruhu fiha ne a cikin ta, amma wannan wunin sai ya ce yanzilullahu ta'ala ila sama'id dunya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukowa zuwa saman duniya, fayubahi bi ahli samai, fayubahi bi ahli al-ardi ahli sama, sai Allah ya tara mala'ikun shi, su ne ahli sama din, sai yana musu gori bi ahli al-ard, da bayin Allah da ke ban ƙasa, mu mutane kenan. Dan haka yau idan aka ce mala'iku suna saukowa a Lailatul Qadri sai mai daraja a wannan daren. To a wannan wunin na Arafa mu ake wa mala'ikun gori da su, da mu ake wa mala'ikun gori. A lura abin da ya sa muka samu daraja a Lailatul Qadri, mala'iku na sauka. Amma yau wunin Arafa mala'ikun ne ma ake yi musu gori da mu, ake cewa ku kalle su, ku kalli bayina sun taru da ƙura a kansu, kansu ba tajewa, jikinsu yayi datti, tufarsu ta yi datti, sun bar komi, sun bar kowa, sun zo danni. Ashe yau mala'ikan da shi ne da zai zo cikin mu za mu yi daraja a daren Lailatul Qadri, yau shi ake wa gori da mu. Al'ummar musulmi, wata ni'ima ta Allah, sai Allah bai ɓoye yau Arafa ba, rana ce sananna tsayayya, ba ta taɓa saɓawa ba. Na biyu, sai ya sanya ta a cikin rana ba dare ba, lokacin da mutane suke bacci suke gafala a rana. To amma duk da haka al'ummar musulmi da yawa suna gafala daga wannan ranar, sai ga mutane suna hana idanunsu barci dan neman Lailatul Qadr. Ba laifi ba ne, amma sun shagaltu da wannan Arafa, ba a damu ba. Yanzu yau kila mutane da yawa ba sa azumi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Azumin ranan Arfa, siyamu yawmi Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira bihi as-sanata al-madiya wa sanata allati qablaha, ko as-sanata allati ba'dahu wa sanata allati qablahu. Yace azumin ranan Arafa ina fata daga Allah idan mutum ya azumci wannan ranan Arafa ɗin, Allah zai gafarta masa zunubin shi na shekarar da ya wuce, tun daga wannan arfan zuwa arfan bara da ta wuce, abinda kai daga bara zuwa yau Allah ya gafarta, matuƙar ba cin haƙƙin wani, saboda akwai raddul mazalim ila ahliha, wannan shi babin shi daban ne. Sannan daga yau in kai wannan azumin har Arafa ta baɗi Allah ya yafe. Kaga in ka tsaya ka lura anan sai ka ga Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗo ta khususiyya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wadda ya fifici sauran mutane da ita, shine Allah ya gafarta masa abin da yayi da abin da zai yi, diba da cewa ma sallallahu alaihi wasallam baya zunubi, amma dan a nuna kasaita shi, dama a ce yayi, dama a ce zai, Allah ya yafe ko, sai manzo Allah ya nema mana mu al'umma mu al'umman shi mu ba za a ce an yafe duka ba. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mahallu shahid, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mu ba za a yafe ba abinda muka yi duka itlaqan, ba za a yafe abinda zamu yi ba duka itlaqan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala, kar a damu ana ta jin kukan abun layya ne, al'ummar musulmi, kukan abun layya ne, ba a riga nake wurin kiwo ba. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya bamu abin da zamu yanka. Allah wanda bai samu ba Allah ka bashi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sai ya roƙa mana, mu kam sai aka ce to za a yafe mana na shekara wadda ta wuce da na shekara wadda za ta zo. Ma taqaddama min dhanbina wa ma ta'akhkhara min dhanbina sanatan kamilatan, Allah ya yafe mana in mun yi azumin Arfa. Mutuna mafi alkhairin ibadun dare shine qiyamul layli, shi yasa muke raye daren Lailatul Qadr da qiyamul layli. Amma a wani bawan Allah, Malam Imran, Allah ya saka da alkhairi, nagode ƙwarai. Eh, insha Allah. Amma abinda muka yi da abinda zamu yi ga wanda ya azumci, nace kamar yadda nace mafificin ibadun Lailatul Qadr dare shine qiyamul layl, sai ake ta yin qiyamul layl da Lailatul Qadr. To mafificin ibadan wuni shine azumi, sai ake ta yin azumi. Al'ummar musulmi, wanda bai samu yayi ba bana, Allah ya bashi iko yayi baɗi, ya sanya shi a cikin barnamij ɗin rayuwar shi. In dai Allah ya bashi iko yana lafiya, Arafa ta kama shi ba a filin Arafa ba, ba a halin bulaguro ba, ba a halin rashin lafiya ba, zai azumta. Wanda kuma yayi niyya daga bana yaji ciwon kai, wayyo ban san wannan falalan ba, da na sani da nayi, Allah ya raya ni daga baɗi zan yi ta yi, to ko da ya mutu kafin baɗi Allah zai rubuta masa yayin, walillahi alhamd. So anan abinda nake nufi, mutane mu mayar da hankali da wannan wurin. Sannan wannan wurin yadda mala'iku suke saukowa a Lailatul Qadr ake ta addu'a Allah ya biya bukatu, wannan wurin Allah ne yake sauka, kuma nuzulan yaliqu bihi tabaraka wa ta'ala. Dan mun sani dai dukkaninmu mun sani aqidan ahlus sunna wal jama'a, Allah ba jiki bane balle ya cirata daga wancan wuri zuwa ga wannan wuri, tabaraka wa ta'ala. Dan haka nuzuluhu nuzulun yaliqu bihi tabaraka wa ta'ala. Ba ina magana a babin aqida ba balle in fassala wannan magana ta nuzuluhu, amma dai haka yazo a cikin hadisi: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya fayubahi bi ahli al-ardi ahli as-sama. Hadisin Ibn Hibban kamar yadda na faɗa. Dan haka al'ummar musulmi mu yawaita addu'a. Sannan mafi muhimmanci abin da ya sa ne wannan bidiyon yanzu, in nabbahar da mu cewa akwai tsakanin la'asar zuwa magriba na wannan wunin, duk wanda ya san yana da wata buƙata, wannan buƙatar samun kusanci da Allah ne tabaraka wa ta'ala, wannan buƙatar neman tsarkakan zuciya ne, wannan buƙatar neman samun kusanci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan buƙatar neman samun nishaɗi ne a cikin ibada, wannan buƙatar neman gafaran Allah ne, wannan buƙatar neman ciruwa ne daga wani zunubi da mutum yake ta yi ya rasa yadda zai yi, wannan buƙatar neman abun duniya ne, rufin asiri, a samu ɗan abin da za a ɗan yi cefa ne, wannan buƙatar, kowace irin buƙata. Muna da la'asar zuwa magriba na wannan ranar, yana daga cikin lokuta da Allah tabaraka wa ta'ala yake ansan addu'a, saboda wannan ranan kafin ta faɗi za ta tafi da zunubin dukkan waɗanda suke sun raya ta. Almuhim, Falalolin sun zo ga waɗanda suke a filin Arfa ma, har mu da ba mu je Arfa ba, Allah tabaraka wa ta'ala bai bar mu a haka ba. Da haka al'ummar musulmi, kamar yadda na faɗa, bidiyon ba zan so ya tsawo ba, amma muna fata a yawaita ibada a wannan wuri, a yawaita addu'o'i, a yawaita alkhairi, a yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, a yawaita zikirori, a yawaita kabarbari, a yawaita sada zumunta, inda abin da za a yi sadaka, a yi sadaka al'ummar musulmi. Allah iya mana, Allah ya datar da mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya biya bukatunmu zahiri da baɗini albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yadda yake gafartawa mutanen da suka je suka yi haji, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq, man hajja falam yafsuq wa lam yarfuth raja'a ka yawmin waladat ummuhu. Allah yadda waɗancan suke, mu da ba mu je ba muna da shauƙi, mun so mu je ba mu samu zuwa ba. Allah yadda ka yi musu cikin baiwanka, baiwar ba ta ƙare ba ne bayan ka ba su. Allah ba iya tasu ka tanada ba, baiwanka ba ta da iyaka. Allah in ka ba su ka ba mu ba zai rage komai a cikin mulkin ka ba. Allah ka ba su ka ba mu albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu ikon zuwa shekara mai zuwa. Kuma gobe al'ummar musulmi akwai babbar ibada a gaban mu, shine ibadar layya. Ba a makara ba, wanda bai saya ba ya ƙoƙari ya saya, wanda bai saya ba ya ƙoƙari ya saya, wanda yake da shi ma in ya samu ƙari ba laifi. Kamar ni da nake da shi na samu ƙari ma ba laifi, wanda yake da shi in ya samu ya ƙara ba laifi, wanda bai saya ba ya saya matuƙar da akwai iko. Allah tabaraka wa ta'ala, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ranan idin layya babu wata ibada wadda Allah ya fi so fiye da zubar da jini. Ba ibadar da Allah ya fi so a ranar idin layya fiye da zubar da jini. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya anshi ibadunmu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya tsarkake ayyukanmu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan cika sa da wani addu'a wanda Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu yake yawan faɗa. Na gani yan uwa suna ta sharing a social media, ana aikawa cewa wannan wuni na Arafa mutum idan ya samu iko ya karanta laqad ja'akum 360, ya karanta assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu 360, ya karanta salatul fatihi 14. Akwai wata addu'a da ke bin bayan wannan. Almuhim ko da mutum bai samu yin addu'an wannan ba, doguwar addu'a ce, amma idan ya karanta laqad ja'akum 360 din da assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu 360, idan ya karanta kuma salatul fatihi 14, haka ake karanta su, to ana masa fatan dukkan abin da ake buƙata za a samu na daga yardan Allah da karo da samun kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu. Sannan wata latifa al'ummar musulmi da na san da yawa mutane ba su tuno ta ba, Shehu radiyallahu lokacin da ya hajin shi na Nailul Mafaz, lokacin da ya koma aikin haji na biyu, ya rubuta rihilar Nailul Mafaz fil audati ko fil rilati ila al-Hijaz ko fil audati ila al-Hijaz, sai yake cewa waqaftu yawma thulatha bi Arafa adhkuru rabbi dhikra abdin Arafa. Shehu radiyallahu ce na tsaya ranan Talata, ran nan na yi Arfa, shekaran da na yi hajin nan Talata ce ta kama ranar Arafa. Na tsaya a filin Arafa na yi ta ambaton Allah irin ambaton bawan da ya san wanda yake ambata, wato bawa arifi ba bawa mahajubi ba, bawa ne wanda ya san girman wa yake kira, ba irin wanda zai yana kiran Allah cikin gafala ba. Inna Allah la yaqbalu du'a abdin gafilin lahi. Abinda Allah yake so shine a roƙe shi an san girman wa ake roƙo. Shehu radiyallahu sai to ranar Arafa na tsaya ranar Talata shekaran ta kama min Arafa, waqaftu yawma thulatha bi Arafa adhkuru rabbi dhikra abdin Arafa. To da haka wannan shekaran ma Arafan ta kama mana ranar Talata. Da haka duk addu'o'in da muka san za mu yi sai mu ta yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya dace da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ƙara tuna mana bayan la'asar ɗin nan, daga la'asar zuwa magariba, da mutum zai samu iko keɓance ma ya zauna ya yi ta zikirori, ya yi ta addu'o'i, ya isar da buƙatun shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah biya mana gabaki ɗayan mu albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, saƙo kenan, muhimmin saƙo kenan aka saurara daga Sheikh Imam Muniru Adam Koza, wanda ya tura ga duk al'ummar musulmi musa akan halin da muke ciki a wannan lokaci da muke ciki na ranar Arfa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya gaya mana na daga wannan falaloli da yake cikin wannan wata da kuma wannan rana ta Arfa. Amin.
A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya ba mu ladan da ake samu a wannan rana na Arfa, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.